حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Wanda shine muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsaronsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa yau za mu ɗora ne akan abin da ya gabata na huɗubarmu da ta gabata satin da ya wuce cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, huɗuba a cikin zikiri da roƙonsa subhanahu wa ta'ala. A wancan satin mun dinga faɗi tashi cikin bayani akan menene zikiri da kuma wato ainihin falala ta zikiri ɗin. Allah yana faɗa a cikin ƙur'aninsa bayan ya jero siffofi na muminai, sai ya rufe siffofin da cewa wazzakirina Allah kathira, da mazaje masu yawan ambatan Allah, wazzakirati, da mataye masu yawan ambaton Allah, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya yi musu tanadi na wata irin gafara wadda ba ta da iyaka da kuma wato ainihin sakamako mai girma wanda shine aljanna. Imam Ahmad ya yi ruwayar hadisi, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul ibadi afdal, wa yafi kowa falala a cikin bayi ya Allah, wa yafi matsayi a gurin Allah ranar alkiyama? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, azzakiruna Allah kathira, waɗanda suke yawan ambatan Allah, suke yawan zikiri, su suka fi falala da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin falalar zikiri, yana share kusakuran bawa, ya sa Allah yafe masa zunubansa ko da kuwa sun taru sun yi yawa, kamar yadda Imamul Bukhari da Muslim suka yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra, wanda a yini ɗaya ice subhanallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, yana kyautata lafazi, ba wanda zai zo ya ringa subhanallah, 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 a subhanallahi wa bihamdihi ya faɗa sau 100, in ji manzon Allah, ice huddat khatayahu, za a yafe kusakuransa, wa in kanat mithla zabadil bahari, ko da yawanta ya kai yawan kumfar teku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man sabbaha Allah fi dubiri kulli salatin salasan wa salasin, duk wanda ya subhanallah, subhanallah bayan kowace sallah sau 33, wa hamidallaha, kuma ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, shi ma sau 33, sannan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, shi ma sau 33, annabi ya ce fatilka 99, ice in ka haɗa zai baka 99 kenan. Ice icika ce na ɗarin kuma da cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda ya wannan, annabi ya ce ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahari, za a kankare a shafe zunubansa ko da kuwa yawan su ya kai yawan kumfar teku. Daga cikin falalar zikiri, zikiri yana ɗaga darajar bawa ranar alkiyama.
Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wataran yana tsakanin sahabbansa sai ya ce: "Ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum? Shin bana ba ku labarin menene yafi alkhairi ba a cikin ayyukanku? Wa ardaha inda malikikum, kuma wanda ubangijin kuma mallakinku ya fi yarda da shi? Wa arfa'iha fi darajatikum, wanda ya fi ɗaga darajar ku a gurin Allah? Na gaya muku wani aiki ne? Wa khairin lakum min i'ta'i dhahabi wal wariqi, shi ya fi muku alkhairi fiye da ku ciyar da dukiya. Wa min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, fiye da ku yi arangama da abokan gaba a filin yaƙi na jihadi, su kashe ku ko ku kashe su. Wannan aikin da zan gaya muku duk ya fi wannan falala. Sai sahabbai suka ce: "Wa ma za ka ya Rasulallah? Wani aiki ne wannan ya manzan Allah?" Annabi ya ce: "Zikirullahi azza wa jal, ambatan Allah mai girma da ɗaukaka." Zikirin Allah ya fi ka ciyar da dukiya, ya fi ka fita jihadi, ya fi ka yi, ya fi ka yi, ya fi ka yi. Yana ɗaga darajar bawa a gurin Ubangijinsa. Daga cikin wato ainihin falala ta zikiri, yana kare bawa daga sharrukan duniya da na lahira, yana tankaɗe masa cutarwa. An rawaita daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya faɗa wato ainihin sabaha kulli yawmin wa masa'i kulli yawm, ko wa masa'a kulli yawm, wanda ya faɗa a yinin kowane, a safiyar kowane yini da yammacin kowane yini, ya faɗa sau uku uku, da safe sau uku, da yamma sau uku, ya faɗi me? Ice: "Bismillahi allazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim." Wanda ya faɗi wannan sau uku da safe, sau uku da daddare, Annabi ya ce lam yadurruhu shay, babu wani abu da zai cutar da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan bawa ice: "Bismillahi allazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim," ya faɗa sau uku da safe, ya faɗa sau uku da daddare, ba wani abu da zai cutar da shi. Ko da shi a ganin idansa wani abu ya same shi yake zaton cutarwa ne, to la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Kar ya taɓa zaton cutarwa ne, alkhairi ne, shi ne bai sani ba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ne ya san haƙiƙanin lamari, ku ba ku sani ba, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce lam yadurruhu shay. Ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Iza nazala ahadukum manzilan falyaqul," idan ɗayan ku zai sauka a wani masauki, to ya ce: "A'udhu bi kalimatillahi, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa." Annabi ya ce idan ka faɗi wannan "A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq," in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ice fa innahu la yadurruhu shay'un hatta yartahila minhu. Ba wani abu da zai cutar da mutum a wannan guri har ya bar gurin, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku musulmi, daga cikin zikirai da wato ainihin manzon Allah ya koyar, akwai zikirai da suke da alaƙa da ababen da suke cikin sama, da kuma wa'anda suke da alaƙa ma da rayuwarmu, da shigarmu da fita, da cin abinci, da gamawa, da kaza da kaza. A sunansa Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar uwar mumine Aisha radiyallahu anha, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan iska ta taso, hadari ya gangamo, ana iska, sai ka ji Annabi ya ce: "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Allahumma ya Allah, inni as'aluka, na roƙonka, khairaha, alkhairin wannan iska, wa khaira ma fiha, da alkhairin da take ɗauke da shi, wa khaira ma ursilat bihi, da alkhairin da aka aiko ta da shi, wa a'udhu bika min sharriha, na neman tsarinka daga sharrinta, wa sharri ma fiha, da sharrin abin da yake cikinta, wa sharri ma ursilat bihi, da sharrin abin da aka turo ta da shi. Haka.
Annabi yake addu'a. Mu ma muna yi, ko kuma a'a, sai dai iska ta ta kaɗawa fa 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 fa, kawai muna zaune muna kallonta. Wani lokaci muna matsa waya, wani lokaci muna kallon fim a talabishin, wani lokaci muna hira, wani lokaci muna shirme. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hankalinsa ya tashi, yana shiga yana fita, yana yin wannan zikiri. Aka ce, "Me isa kake to hanka tashin hankalinka ya manzon Allah?" Ice, "Ai annabuwa na a haka aka halakar da al'ummarsa, suka zaci hadari ne ya gangamo, ashe halakar da su aka zo yi, aka halakar da su. Har sai idan an zubar da ruwa ko iskar ta wuce, sai aga kuma hankalin manzon Allah ya tashi." Ashe zikirin tasowar iska shine Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Ya ku ƴan uwa masu girma, idan ɗayan ku ya ji rugugi daga sama, ya ji ruri ana tsawa, akwai zikiri da ake yi, kamar yadda aka rawaito wato ainihin mauqufan daga Abdullahi bin Zubair, yana cewa Allahumma, ya sunansa, yana cewa subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati, subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Tsarki ya tabbata ga wanda ar-ra'du, mala'ikan da aka wakilta ike kada hadari, yusabbihu bihamdihi, yake yi masa tasbihi, subhanallah, ike godiya a gare shi, walhamdulillah. Shine subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Mala'iku ma baki ɗayansu suke yi masa tasbihi, suke godiya a gare shi saboda tsoronsa subhanahu wa ta'ala. A daidai lokacin da mu kuma muke sharholiya, mala'ikan da za a iya sa ɗaya ya ɗauki duniya gaba ɗaya ya murmushe ta kamar a cama, yana tsoron Allah, yana ƙanƙan da kai, yusabbihu subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. A daidai lokacin mu kuma ko a jikinmu kawai harkar gabanmu muke. Wannan ita ce addu'ar da ake yi idan an ji tsawa. Lokacin da ruwa ya fara zuba, aka ga ana ruwan sama, ana yin zikiri yanda Annabi yake yi, wato ainihin kamar yanda aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wato ainihin aka fara ruwan sama, sai ka ji yana Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, ya Allah, sayyiban, ruwan sama, nafi'an, mai amfani, bi ma'ana Allah ka ba mu ruwa mai amfani. Lokacin da aka rasa ruwan, ba a yin ruwan, an rawaita daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'o'i da ake yi na roƙon ruwa, kamar yadda Jabir bin Abdullahi ya faɗa, ike cewa a wato ainihin wasu sun zo suka yi wa manzon Allah kuka na wato ainihin rashin ruwa. Ya Rasulallahi, babu ruwa. Sai Annabi ya ɗaga hannu ya ce, Allahumma asqina ghaithan mughithan mari'an nafi'an ghayra darrin ajilan ghayra ajil. Wannan shine addu'o'i da zikirai da ake yi idan an samu fari, ruwa ya ɗauke. Allahumma asqina, Allah ka shayar da mu, ghaithan, ruwan sama, mughithan, wanda zai taimake mu a rayuwarmu, mari'an, wanda wato ainihin ba zai cutar da mu, ya rusa mana gidaje, ya lalata wato ainihin amfanin gona ba, nafi'an ghayra darrin, mai amfanarwa ba mai cutarwa ba, ya Allah, ajilan ghaira ajil, nan kusa ya Allah, kar a jinkirta a rasa rayuka. Haka manzon Allah yake faɗa. An yi ruwayar hadisi daga uwar muminai, ta ce idan ana ruwan sama sai Annabi ya ce Allahumma sayyiban nafi'an, kamar yadda ya gabata. Haka Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Zaid bin Khalid al-Juhani, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, tsira da aminci su tabbata a gare shi, lokacin da muka wayi gari a sulhul Hudaybiyya.
Shekara ta 8 bayan hijira, Annabi ya fita zai yi aikin haji, an hana shi, aka yi Hudaybiya. Ya kwana a filin Hudaybiya. Kashe gari an yi ruwan sama, ya wayi gari ruwa ya ɗauke, musu sallar asubahi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle su ya ce, "Kun san me Allah Ubangijinku yake faɗa?" Suka ce Allah da manzansa ne suka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah yana cewa, "Asbaha min ibadi mu'minun bi", an wayi gari a cikin bayina akwai mai imani da ni, wa kafirun, da kuma wanda ya kafirce min. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, wanda bayan ɗaukewar ruwan sama yayi wannan zikirin, mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, an shayar da mu ruwan sama da falalar Allah da jinkan Allah, yayi wannan zikirin, in ji Allah ya gaya wa manzan Allah, fa zalika mu'minun bi, wannan shine yayi imani da ni. Allah ice amma wanda aka wayi gari yana ta wani bayanai, saboda tauraro kaza ne ya haɗu da kaza, sai hadari ya faru, sai aka yi ruwan sama, yana wani bayanan banza, bai yi wannan zikirin ba, wannan ya wayi gari yana mai kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe in aka yi ruwan sama aka idar, cewa ake mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Ya ku ƴan uwa masu girma, an manzan Allah bai bar mu haka ba dangane zikiri da addu'a. Akwai lokacin da ruwan zai yi yawa yana barna, ana neman ruwan ya tsaya. Akwai zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ana yi na a takaita ruwan sama, a wato ainihin a ɗauke ruwan sama ɗin, kamar yadda wato ainihin Imamul Bukhari da Muslim suka yi ruwayar hadisi na wannan mutumi da ya zo ya tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaka da huɗuba a satin farko, ya kuma dawowa a sati na biyu. A satin farko ya zo ya ce, "Ya Rasulallah, dabbobi sun halaka, hanyoyi sun wato ainihin yanke, babu masu fitowa gari, kowa yana gida, mutane sun murmutu saboda babu ruwa. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwa." Annabi ya ɗaga hannunsa yana kan mumbari ya tsaye da kuɗuba, ya ce, "Allahumma agisna, Allahumma agisna." Sahabi mai ruwaya ice, wallahi kawai a bayan wani dutse a yamma da masallacin manzon Allah, kawai sai muka ga wani hadari ya ɗago kaman faranti, ya ɗago ɗan ƙarami kaman garkuwa da ake garkuwa da ita a filin yaƙi. Ice itaho itaho, sai da ya zo tsakiyar sama, sai hadarin ya tarwatse, ya fashe, ya rufe sama baki ɗaya, kawai aka kama ruwa take da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice haka muka fita daga masallaci ana zabga ruwa, aka yi ta ruwa, aka yi ta ruwa, ruwa bai ɗauke ba, aka yi ta ruwa har wata juma'ar ta dawo. Annabi yana tsaye yana huɗuba. Shine ike ba mu labari mai ruwayar hadisi, ice fastaqbalahu qa'iman, sai wannan mutumin ya zo ikalli manzon Allah yana tsaye akan huɗuba a mumbarin sa yana huɗuba, shi ma mutumin yana shigowa yana tsaye bai zauna ba, ikalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulallahi," ya ce, "ya manzon Allah, halakatil amwalu, dukiyoyi sun halaka, sun lalace, dabbobi sun mutu, amfanin gona ya lalace, wanqata'atis subulu, hanyoyi sun yanke, ruwa ya hana mutane wucewa. Fada'ullaha yumsikha anna, ka roƙi Allah ya riƙe mana sama a daina ruwa, ya manzon Allah." Wannan yake nuna ma abin da kake tunanin ni'ima ne zai iya zame maka azaba. Shi ne ya zo wancan satin ko waninsa ya roƙa aka yi ruwan, irin matsalar da rashin ruwan ya bayar, irin ta kuma ruwan da ya yi yawa ya bayar. Wannan kuma a nan wajen akwai jan hankali ga 'yan uwa, mu ji tsoron Allah. Wannan hadisin zahiri ne ƙarara da yake nuna maka ruwan sama baya sa sallar juma'a ta faɗi. Ruwan sama ba zai taɓa zaman ma uzuri ka ƙi zuwa sallar juma'a ba. Duk wanda bai zo juma'a ba saboda ruwan sama, ya je ya yi azahar, ya ɓata wa kansa lokaci, tambul kawai, babu ba Allah ba zai karɓa ba.
Dan bai sa shi ya yi sallar azahar ranar Juma'a ba. Allah ya sa shi ne ya yi Juma'a ranar Juma'a. Imamu Shaukani ya yi bayani a Nailul Autar cewa babu wani dalili da za ka ƙi yin Juma'a ka je ka yi azahar, ko karɓaɓɓe a shari'a ko ba karɓaɓɓe ba, dole kai Juma'a ranar Juma'a. Ita Allah ifarlanta. Masu ce ma ka yi Juma'a ka yi azahar a maimakon Juma'a, ka je ka tuntuɓe su, su gaya ma a ina Allah ko manzan Allah suka ce ka bar Juma'a saboda wani dalili ka je ka yi azahar. Za ka ga ba za su iya kawo ma dalili ba. Amma me Allah ya wajabta ma ƙarar Juma'a. Wannan hadisin kuma yana nuna ma ruwan sama baya zama uzuri. Sati guda aka yi ana laftarwa. A wata ruwayar da wannan mutumin ya zo ya ce, ya Rasulallah, gidaje fa sun rurrushe, gidajen mutane suna ta rushewa, hanya ta yanke, ba a iya bi a taho masallaci, dabbobi suna mutuwa, amfanin gona ruwa yawa ya tafi da shi. Amma duk bai zama uzuri na a zauna a gida ba. Annabi ya zo ya yi Juma'a, gashi yana tsaye yana huɗuba, aka zo ake neman ya Rasulallahi a yi addu'a ruwan ya tsaya. Kaga shi da uzuri ce, sai annabi ya zauna a gida, sai a je a same shi a gida, wato ainihin a yi wato ainihin yi wannan roƙo. Wani lokacin muna yin abin da muke yi ne saboda rashin girmama ibadar Allah. Za mu iya zuwa a shirme da shirbici, ko a hira a majalisa, ko a kallon fim, ko a kallon bal, ko a wani abu na banza wanda bai da amfani a duniya ko a lahira, mu ɓata awanni. Amma ba za mu yadda mu ɓata wani minti 30, awa 1, awa 2 a gurin neman ilimin addini ko wajen bautar Allah ba subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah yana kallon mu, ya san yadda muke mu'amalantarsa, zai mu'amalance mu yadda muka mu'amalance shi. Shi haka Allah yake, babu ruwansa, yanda ka ɗaukar haka zai ɗauke ka. Idan kana mutunta shi, kana mutunta bauta a gare shi, sai ya kula da kai, ya girmama ka, ya mutunta ka, ya tsare ka, ya taimake ka, ima ya yi ma ya yi ma. Wannan bawan Allah ya ce, Allah a roƙa mana Allah, a roƙa manzon Allah, a roƙa mana Allah ruwan sama ya tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sarkin haƙuri, da watakila ni da kai ne sai in rufafa shi da faɗa, ba kai kace in roƙo ba. Amma kawai annabi sai ya ƙara ɗaga hannu ice, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wad-dirab wa butunil awdiya wa manabitish shajar. Allahumma ya Allah, hawalaina, wannan ruwan a gefen gari, wala alaina, kar a zubar da shi a kanmu ya Allah. Allahumma alal akami wad-dirabi, Allah a kai shi kwazazzabai, a kai shi wato ainihin filayen bayan gari, wa butunil audiya, a kai shi gonaki da filaye, wa manabiti shajari, a kai shi inda ake shuka ya Allah. Wannan sahabi da yake ruwaya ice, wallahi kawai sai muka ga sama ta kece biyu, hadarin nan ya rabe, ɗaya yayi nan, ɗaya yayi nan, kawai ruwa ya tsaya tak. Ice muka fito a cikin rana muna tafiya. Kaga ashe a cikin mamakon ruwa suka zo masallaci. Ice muka fito, ruwa ya ɗauke, muka tafi. Ice sama ta tsaya cik. Ya ku ‘yan uwa masu girma, daga cikin muna makaci daga cikin wato ainihin falala ta zikiri da addu'a, wato ainihin suna jawo jinƙan Allah ga bawansa. Idan muka tsaya kuma muna wato ainihin magana akan wato ainihin zikiri da falalar zikiri, abu ne mai yawa da ba zai ƙare ba. Allah ice a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima, yayi tanadin sakamako mai girma ga wato ainihin da gafara da sakamako mai girma ga waɗanda wato ainihin suke yin zikiri. A wani waje Allah ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Allah ya ce waɗanda suka yi imani zukatansu suke samun nutsuwa da ambatan Allah. Allah ya Ce ala, ku saurara, bi zikirillahi tatma'innul qulubu, da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Allah bai yi bar abin haka ba, a wani waje ice qad aflaha man zakka, qad aflaha man tazakka, ya kuɓuta, ya tsira, man tazakka ay man tatahhara nafsahu bil iman, wanda ya tsarkake ruhinsa, ya tsarkake zuciyarsa da imani da Allah, ya kuɓuta daga azabar Ubangiji ranar alkiyama. Allah ice wa zakara sma rabbihi fasalla, ya kuma dinga ambatan ubangijinsa, fasalla, ya sallaci salloli guda biyar da Allah ya wajabta masa. Duk wannan bayanin da aka yi, akwai wanda baya zikiri kuma ba zai yi ba. To shi ma ga ajinsa a Ƙur'ani. Allah ya ce a suratu Taha: wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wanda ya juya baya daga ambatona, ya juya baya daga zikiri, to yana da rayuwa ta kunci. Allah zai ta kuntata masa. Ya fahimta ko bai fahimta ba? Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar alkiyama kuma za mu tashe shi makahu. Wannan wanda baya zikiri kawai sai ya tafi gurin Allah. Qala rabbi lima hashartani a'ma, sai ce ya Ubangiji, dan me ka tashe ni makaho? Wannan ya nuna ma lallai baya zikiri, dan baya maganin girman Allah. Wannan tuhumar, lima hashartani a'ama, dan me ka tashe ni makaho? Wanda yake ambatan Allah ko ya san girman Allah, bayan da za a iya je wa Allah wannan tambaya. Lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira, bayan da ina da ido, yanzu zaka zo ka tashe ni bani da ido. Qala kadhalika atatka ayatuna, sai Allah ya ce haka ne, da kana da ido, yanzu muka tashe ka baka da ido, amma ka sani kazalika, kamar haka ne, atatka ayatuna, ayoyinmu suka zo ma, akai maka bayanin Ƙur'ani, wanda shine shugaban zikirai baki ɗaya. A cikin Ƙur'anin aka karanta ma ayoyi qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Aka karanta ma ayoyi wadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Aka karanta ma ayoyi kata kata. Sannan kuma Ƙur'anin ya gaya ma kai imani da manzon Allah, kai koyi da manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullah. Annabin ya ma umarni da kai zikiri, yayi maka umarni da wato ainihin kai koyi da shi, shi kuma yana zikiri, duk kaki. Kazalika atatka ayatuna, kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka, fanasitaha, sai kai watsi da su, ka kai aiki da su. Wa kazalika al-yawma tunsa, kamar haka ne yau muka manta da kai, da muna wa mutane idanu sai muka ƙi yi maka, saboda ka makance, ka ƙi ganin gaskiya a duniya, sai muka tashe ka makaho hakikatan a lahira. Kuma kamar haka ne za mu jefa ka cikin wuta, ana ta ceton 'yan wuta, mu manta da kai, ba don mun manta da kai ba, mu watsi da kai a wuta, ka dawwama a cikin wuta. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kamar haka ne kai ma yau za a manta da kai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih, kamar haka ne muke sakan kawa wanda ya ƙetare iyaka, ya ƙi yin imani da ayoyin ubangijinsa. Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, azabar lahira ita ce mafi tsanani kuma wadda take tabbata ba ta ƙarewa. Allah ya samu cikin masu ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya rubuta mu min adh-dhakirin Allah kathira wadh-dhakirati alladhina a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ka ba mu damuna mai amfani. Allah ka yi riko da hannun shugabannin mu su taimake mu su daina cutar mu. Allah ka hana su cutar mu. Allah idan za su cuce mu, Allah ka riƙe hannayensu. Allah in za su taimake mu, ka taimake su su taimake mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah da garuruwan mu, Allah da unguwannin mu, Allah har a gidajenmu. Allah ka sassauta mana kuncin rayuwa da muke ciki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.